Wa aminu makarillahi billahi jahilun wa khaifu makarillahi billahi arifun. Ce duk mai amince ma makarullahi, makircin Allah da Allah, to wannan jahili na. Duk yadda aka gane kamar mutum, kamar arifi ko malami, to jahili ne. Shi kuma wa khaifu makarillahi, shi ko duk mai jin tsoron makircin Allah, duk mai jin tsoro ne, ko da yaushe hannu ne ga gaba yake yana tunanin to Allah da ya samu gama lahiya, Allah da ya samu tsira, mu samu mutu cikin halara. Kana kullun kana da tsoro, baka da tabbaci. To shi wannan arifin, shi a arifi, shi an masanin Allah, saboda duk wanda ya san abu shi ya tsoro ne. Yanzu kaga yanzu misali mu yanzu nan, duk da yadda muka ji labarin gwamna ko mu ce shugaban kasa, mun san ai yana da power, yana da iko ya abubuwa da tsarin mulki ya bashi da komi, amma waɗanda a tare da shi kud da kud sun yi mu tsoro ne, saboda su sun san irin abin da yake iya yi, sun san irin wani abu da in ka taba shi, in yi ma wani abu, sun san da sanin irin halakar da zaka shiga cikin ta, irin hadarin da zaka sa kanka ciki ne. To sai kaga su da sun kashe sani ne, su da kusa da shi, to sun yi tsoro ne bisa ga wanda an nesa da shi. Don za ka ga wanda an nesa da shi can sai ya taɓa ci ne, ya taimai abubuwa, ya taimai raina, kuma shi kenan kaga bai ma damu da shi ba, kila ƙyale shi. Amma wanda a kusa da shi, ko kuskura ya da wasa ya so kai, za ka ga yanzu an samu matsala. To ashe abin da aka so ga alama ta kasancewar mutum arifi, masanin Allah, to a ga ko ya fi kowa tsoron Allah, saboda masanin abu shi ya fi kowa tsoro ne.